Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na fara da wannan magana ne saboda gaskiyar magana muna cikin wani mummunan hatsari a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Wani bidiyo na gani, abin mamaki, mutum ya yanki namar mutum ya ci a arewacin Najeriya. Yana magana da Hausa, kuma daga jin Hausarsa ba wai koyanta ya yi ba, Bahaushe ne ɗan arewa. Hausawa 'yan arewa suna gasa naman mutane suna ci. Bandits ne? Su wane ne su? Ko ma menene su? Sun nuna maka muna cikin mummunan hatsari a arewacin Najeriya. Ashe wannan zai sa ka gane abin da muke hangowa al'umman nan tuntuni. Wallahi in ba ku haɗa kanku kun yi ƙoƙarin kawar da mummunan tunani har ya kai ga miyagun kalmomi, har ya kai ga zage-zage, har ya kai ga ɗaukan makami ba, to wallahi abin da ke tafe a arewacin Najeriya an fa kusa zuwa ƙarshe. Naman mutum ake sharing, ake rabawa kaman an samu naman rago. Bidiyon zai yi wahala in aka sa shi saboda munin shi, in aka sa shi a Facebook ko TikTok ko wata kafa ta social media, a bar shi ma ya zauna saboda munin shi. Amma ga wani link nan za ka iya leƙawa ka ga munin abun. In ma ba a bar link ɗin ba, to dai ka je ka nemi bayanai ka ji. Malamai, ku tashi ku tsaya, ku yi magana fa akan abin nan. Na farko, duk wanda yake ɗauke da makami yake kashe al'umman nan, har ya kai ga wasu suna cin naman mutane, lallai ne a nemi ya za a yi a tsayar da wannan abu. Na biyu, iyaye da suke barin 'ya'yansu babu tarbiyya a warwatse, lallai a yi wani abu a kai. Na uku, malaman al'umma da suka ɗauka cewa kawai a yi shiru akan waɗannan abubuwa, a koma ana yarfe da zage-zage, lallai su canja tunani. Na huɗu, masu comments waɗanda suke taya wasu zage-zage a comments. Su nasihar da zan musu ita ce, ka gane duk abin da duk comment ɗin da kai a social media yana reflecting, yana nuna irin tarbiyyar gidanku ne. Da haka ka san abin da za ka faɗa. Kuma yana nuna in ka samu dama me za ka yi. In kana zagin mutane a comment, to ƙila in ka samu dama za ka ɗau makami. Wanda ko yake ɗauke da makami yana kashewa, to ƙarshensa ya zo yana cin nama, ya gasa naman mutum ya ci. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya yi misalin faɗin aibun mutane ko zagin mutane, cin wato abin da ake kira giba, ya ce masu yi kilabun abin nan ne, karnukan cikin al'umma ne. To don haka, don Allah mu yi ƙoƙari mu ceci wannan al'umma daga bala'in da take fuskanta. Ina fatan Allah ya muku albarka, Allah ya raba ku da tunanin ta'addanci. Assalamu alaikum.